Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shi ne session ɗinmu na biyu kuma session ɗinmu na ƙarshe a wannan free class da muke na Business Master Class. Wanda a session na baya mun tattauna akan sales, so a wannan session kuma za mu yi magana akan marketing. So kamar yadda kuka sani, na yi muku bayani a baya, shi sales shi ne abin da ake yi domin a samu kuɗi ya shigo cikin kasuwanci, wato cinikayya kenan. Shi kuma marketing shi ne abin da ke kawo kwastomomi, abin da ke kawowa dalilin da za a yi wancan cinikin. Kun fahimta? Shi ya sa muka ce how to get visibility, attract the right customers and grow your business. Wato yadda za ka samu ka sanu, mutane su san ka, attract the right customers, ka jawo hankalin haƙiƙanin mutanen da kake so su siya kayanka, sannan kuma grow your business, sannan kuma ka bunƙasa business ɗinka. So za mu tattauna a matsayin marketing as a business system. So a taƙaice abin da muke nufi da marketing shi ne idan kana kasuwanci, ai kana so mutane su san kana yin wannan kasuwancin, saboda sai an san kana yi sannan za a zo wurinka a siya kaya. To duk abin da za ka yi saboda ka sanu sunan shi marketing. Duk abin da za ka yi saboda ka sanu sunan shi marketing. Shi ne muka ce za mu yi discussing marketing as a business system, wato wani tsari na kasuwancinka da za ka shigar da marketing a ciki. Duk abin da za ka yi domin mutane su san ka, ka jawo hankalin mutane, so wannan abin shi ne marketing. So kun ga mene ne? Yana da alaƙa da session ɗinmu na baya. Session ɗinmu na baya, bayan mutane sun zo, kun fahimta, sannan za su siya kaya a wurinka, za su maka ciniki. Shi kuma marketing, mutane ba su san ka ba, ba su san da kai ba, ya za a yi su san da kai kuma su zo wurinka? Kun fahimci bambancin? So let's dive in kai tsaye. Na farko muka ce, what is marketing? Marketing is getting the right attention. Ka jawo hankalin mutane wurinka. Reaching the right people. Ka yi mutanen da suka dace su yi reaching ɗinka a kasuwancinka su yi reaching ɗinka. Creating interest. Wato ka sa mutane su ji suna da burin su yi mu'amala ko su yi alaƙa da kai. Building trust. Wato ka sa mutane su yarda da kai. Generating customers. Sannan ka samu customers. Waɗannan abubuwan su ne suke haɗuwa su defining marketing a business. Kun fahimta? A kasuwanci duk abin da zai jawo hankalin mutane su kalli videos ɗinka, mutane ka dinga trending ana magana a kanka, ko ka zama topic of discussion, wannan marketing ne. Reaching the right people, a'a, mutanen da ya kamata su dinga maka ciniki, kana haɗuwa da su, this is marketing. Creating interest, wato mutane su ji kana burge su, mutane su ji suna so su yi hulɗa da kai, mutane su ji suna so kai kasuwanci da kai, this is marketing. Building trust, mutane su ji sun gamsu sun yarda da kai, is a marketing. Generating customers is all marketing through marketing. So wannan shine haƙiƙanin abin da muke nufi da marketing. Sorry, nan wurin na ga an sa Canva. Ok, ɗazu subscription ɗina ya ƙare. Ku yi haƙuri, kuma na riga na fara class, so kawai za mu je a haka. Ɗazu subscription ɗina ya ƙare, kun ga sun yi flagging ɗina, kwata-kwata na manta ban kula ba. Allah ya sa mu dace. So skills you should learn, wato skills ɗin da ya kamata ka koya. Skills ɗin da ya kamata ka koya. Idan kana so ka yi marketing a kasuwancinka, a yanzu a ce ka yi deciding ka ce kai za ka dinga yin marketing, me ya kamata ka koya? Tunda an ce marketing shi zai kawo maka jama'a, marketing shi zai kawo maka customers, marketing shi zai sa kai trending, marketing shi zai sa ka sanu, marketing shi zai sa kaza kaza. To wai ya za a yi in zama great marketer? Na farko za ka iya ɗaukan haya ko ka yi hiring ko a ce ka ɗauki mutum aiki wanda ya ƙware a ɓangaren marketing ya maka. Amma in business ɗinka ƙarami ne, ba ka iya ɗaukan ma'aikaci ba, to kana da buƙatar ka koyi wannan abun. Saboda mene ne? Da shi ne ake samun jama'a. Kun fahimta?
To shi ne yanzu za mu yi discussing akan abubuwa guda huɗu wanda kowanne yana da ‘ya'ya wanda ya kamata a ce matsayinka na ɗan kasuwa ka iya su, ka san su, ka ƙware a kai, saboda zai taimaka maka wurin samun jama'a su bibiye ka, zai taimaka maka wurin samun, mene ne zan ce, sanuwa kuma ka yi trending. Na farko, gaɓa na farko shi ne muka ce content and branding building. A ƙarƙashin shi muna da abubuwa guda uku. Na farko muka ce copywriting. A taƙaice da Hausa in zan mana bayani shi ne rubutu da kuma yake da kai ta cikin rubutun kuma kana selling kasuwancinka. Kun gane? Kamar yanzu misali, ka zo za ka yi caption na bidiyo, wannan caption na bidiyo ɗin nan, a matsayinka na mai sai da huluna, to wannan caption ɗin sai ka tsara shi ta yadda duk wanda ya karanta wannan caption ɗin sai ya ji yana so ya sayi huluna a wurinka. Kun gane? In kana email marketing, idan ka yi rubutu ka yi posting, mutum zai karanta rubutun nan zai ji duk duniya shi ya yi convince, ka yi convincing ɗin shi zai iya siyan kaya a wurinka. So wannan shi ne abin da muke nufi da copywriting. To sai ka ƙware a wurin yin mene ne? Rubutu. Rubutun da duk wanda ya karanta sai ya ji yana so ya sayi kayanka. So ina masu amfani da Facebook, ina masu Twitter, ina masu email marketing, wannan naku ne. Sannan wanda yake da experience a copywriting ma, ko kuma bari mu je na biyu, basic visual and video design. Wato za ka iya yin talla na bidiyo mai kyau, ko kuma kana yin content ɗinka na bidiyo mai fita yana mene ne zan ce, content mai trending. A gaba za mu yi magana akan wani irin video content ne ke trending. Amma mene ne a nan muka ce basic visual? Kamar yanzu misali kana iya yin graphics masu jan hankali. Kun gane? Kana yin videos masu jan hankali. Za mu yi magana akan bidiyo mai jan hankali a gaba, yanzu ba zan yi dogon bayani ba. Na uku kuma sai ka ƙware a iya ba da labari. Duk duniya in kana neman content ɗin da ke saurin kawo customers, da ke saurin sa trending, da ke saurin jawo jama'a, shi ne storytelling. Ko a ƙasar Hausa yanzu in za ka yi content na gulma, in za ka ba da labari, people will watch you. So ba ƙasar Hausa kaɗai ba, duk duniya haka ne. Storytelling. If you are a good storyteller, so content ɗinka zai trending. A ce kai tela ne, a'a kai kana sai da shaddodi ne da textiles haka. To bayan videos da kake na talla na textiles, sai ka ƙirƙiri wani series na story da kake ba da labari, ko kuma akwai wani separate content da kake storytelling. Idan ka ƙware a storytelling, mutane za su dinga bin ka saboda wannan storytelling ɗin. Kai kuma ana bin ka saboda ana jin daɗin labari, kai kuma kana posting tallanka da abubuwa. Kun ga mene ne? Wannan storytelling ɗin is a marketing. Through ganin ka wurin kallon wannan storytelling za su gano cewa kana sai da shadda da yadika. Daga ganowa duk wanda ya tashi siya, saboda mene ne? Za su yarda da kai, za su siya kaya a wurinka. So wannan abubuwa guda uku shine na farko copywriting, ka koyi yin graphic design mai kyau da hotuna mai kyau, ka koyi video creation mai kyau, sannan ka koyi storytelling. Ku duba app ɗinmu na iHarande, akwai ₦3,000 ma, course ɗin bai da tsada. Akwai wani course ₦3,000 akan content creation da wayan hannu. Yawwa, content creation da wayan hannu, kuma da Hausa ne na yi content ɗin. So na koyar da duk abubuwan da mutum ya kamata ya koya kamar su graphic design, video editing da Facebook promotion da sauransu. Za ku iya zuwa ku siya wannan course ɗin, bai da tsada, ₦3,000 ne kacal. Kuma da wayan hannu mutum zai koyi. So wayannan abubuwan yana daga cikin abin da mutum zai yi, zai wannan. A ƙasan bidiyon nan zan sa link na app ɗin saboda ku je ku yi installing ɗin shi ga masu Android. Wanda ba su da Android kuma iPhone ne, zan sa musu link na website ɗin, ku shiga za ku gani course ɗin, sunan course ɗin content creation. So za ku gan shi sai ku siye shi. Zai taimaka muku ƙwarai da gaske. Kusan duk abubuwan da na faɗa an ɗan koyar da basics ɗinsu a can. Na biyu kuma shine muka ce digital distribution channels. A ƙarƙashin digital distribution channels dole fa ka iya wannan abubuwan guda uku in kana so ka ƙware a marketing. Na farko muka ce paid social advertising, dole ka iya ba wa Facebook talla su tallata maka.
Dole ka koyi yadda za ka ba YouTube talla. Dole ka koyi yadda za ka dinga ba Meta ko kuma kana yin TikTok ads in har kana so ka yi marketing mai kyau. Shi ma still a wannan course ɗin na yi bayani akan yadda ake yi dalla-dalla yadda ake menene Facebook, yadda ake Facebook promotion. Sannan a nan YouTube ɗina ma akwai wanda na yi shi ma free, na sake shi cikin course na Arewa Business Owners ɗin nan, Digital Marketing in Hausa. Shi ma na yi paid promotion ɗin nan kyauta, na koyar da yadda ake dalla-dalla. Za ku iya zuwa ku kalla. Sannan wannan na biyun akwai local and organic search engine optimization. Wato idan kana da website a business ɗinka, kun fahimta? To you have to be searchable. In an shiga Google ya kamata a dinga ganin ka, in mutum yanzu yana searching recommendation ya kamata ya ganka. To ya kamata ka ƙware a search engine optimization. Wannan za ku iya zuwa Digital Marketing in Hausa, za ku ga bayanin da na yi akan SEO, za ku fi ganewa a can. Yawwa, wannan mostly na masu website ne. Sannan na uku, ya kamata ka koyi direct messaging da kuma email marketing. Direct messaging shine yanzu misali zan iya zuwa DM ɗinka in maka message in tallata maka kaya ka siya. To fa dole sai ka iya wannan mu'amalan, sai ka san ya za ka min message, sai ka san ya za mu tattauna da kai. Kun fahimta? So fa sai ka iya wannan mu'amala. Kun san in ba ku manta ba, a wancan session ɗin mun magana akan direct sales. Kun gane? So wannan direct sales ɗin, direct approach ɗin, to ya za ka yi approaching mutum? Duk na yi bayani a wancan. So wannan yana daga cikin abin da za ka koya a marketing. Sannan kuma email marketing. Wani zai iya cewa to tunda a can an ce direct sales ne, me yasa aka kawo shi nan? Nan wurin za a iya cewa in a marketing perspective. Mutum bai taɓa sanin ka ba, za ka je mishi direct ka mishi message, kuma sannan ba zai tunanin za ka yi scamming ɗin shi ba ne. This is what we call marketing. Sannan email marketing shi ma tura messages ne through email. Ka yi newsletter ne za ka yi ko kuma email list za ka yi ka dinga tura mutane emails. So shi ma za ku iya duba YouTube ɗina, akwai Digital Marketing in Hausa, free ne. Za ku iya zuwa na yi bayani shi ma kan email marketing. Wannan gaɓa na biyu kenan. Gaɓa na uku akwai conversion and sales optimization. Kun gane? So a nan wurin dole sai ka koya ka ƙware akan wayannan abubuwa guda uku. Na farko, offer creation. Me ake nufi da offer creation? Shine ka san me za ka dinga wa mutane offering. Kun gane? Yanzu misali ka zo za ka yi talla na kamfaninka. Da ka zo za ka yi talla na kamfaninka, to kuma kana da product da yawa. In ka tashi kawai za ka iya cewa yes, muna sai da shaddodi, wallahi shaddodinmu masu kyau ne, kai kun ga wannan shaddan kaza da sauransu. Yes, wannan wani talla ne wanda kowa zai iya yin irinsa. Kun gane? To amma kai wani offer za ka bayar ta yadda mutane za a bar kowa a zo wurinka? Kun gane? Yawwa, so shi ne sai ka dinga cewa to duk wanda ya sayi malles guda ɗaya za mu ba shi gezna kyauta. Kawai na yi misali ne. Duk wanda ya sai malles guda ɗaya za mu ba shi yadi kyauta. Duk wanda ya sai kaza, kun gane ai. So wannan wani offer ne kake bayarwa wanda ka fita daban. Wannan offer ɗin zai sa bidiyon ka ya trending. A ce kai, kun ga wani ya ce idan an sayi malles zai ba da gezna. Kai, wannan mutumin ɗan gaske ne. Wani zai saving bidiyon wani kaza da sauransu. To kun ga menene? Ka yi offering wani abu ne saboda me? Ka jawo hankalin mutane. It's a market. Sannan akwai social selling. Shi ma sai ka koyi social selling. Kun gane? Mu'amalanka da mutane. Yadda kake appearing a media. Kun gane? Mutane za su ji kana burge su. To duka wannan abun is a market. Wannan burge sun kawai da kake kamar ka sayi trust ɗinsu ne. So shi ma in kana son wannan ya kamata ka ƙware a nan. Sannan kuma chat closing. Me muke nufi da chat closing? Idan muka ce closing muna nufin kamar closing deal. Kun gane? Kawai wannan harka ta riga ta faɗa, in ji Bahaushe. To wannan shi ne. A chatting idan mutum ya zo, musamman ka yi Facebook promotion misali, sai mutane suka zo suke maka magana, to ya za ka yi chatting da customers ɗinka, ya za ka yi chatting da wanda bai taɓa sanin ka ba?
Har ya san ka, ya gamsu, ya yarda da kai, ya sai kaya wurinka. Shi ma wannan sai ka ƙware. Kun gane? Sai mutum ya ƙware. Na uku kenan. Na huɗu, gaɓa na huɗu shine muka ce data and performance tracking. Sai ka ƙware a fahimtan me kake yi a online. Kun gane? Marketing analytics. Idan kai marketing yanzu, kai marketing, mutane da yawa kai promoting bidiyon ka, za ka duba ka ga wani bidiyo ne yake tafiya, wani bidiyo ne baya tafiya. Shi ne wannan A/B testing ɗin nan. Ka duba wannan bidiyon ya yi viral, wannan bidiyon bai yi viral ba. Me yasa wancan ya yi viral? Ai saboda na yi hook a farkon bidiyon. Me yasa wannan bai yi viral ba? Saboda na yi missing kaza. Sai ka dinga gyarawa saboda mene ne? Na gaba. Shi kuma marketing analytics ɗin nan, ka dinga duba bidiyon ka da mutane 100,000 suka kalla, mutum nawa suka sayi kaya wurinka. Kun gane? Za ka iya cewa to bidiyon nan mutum 100,000 sun kalla. Dubu mene ne 500 sun nuna suna son kayan nan. A cikin 500 ɗin nan mutum 100 suka sayi kayan nan. So ka ga za ka iya gane cewa a to ga adadin number da ke tafiya da sauransu. To sai ka ƙware a iya lissafa irin wannan. Kun gane? Kowane platform na social media yana da analytics. Facebook ne yana Facebook analytics, ko in ce Facebook Insight. YouTube suna da YouTube Studio da za ka ga analytics. TikTok suna da mene ne suke ce mai ne? TikTok mene ne Studio. Suna da studio nasu suma da za ka ga wannan analytics ɗin. So waɗannan abubuwa guda huɗu su ne abin da ya kamata a ce ka ƙware a kai a matsayinka na me wanda kake so ka dinga marketing online. Kun fahimta? Yawwa. Sai muka ce visibility problem. Mutane da dama suna fama da matsala da visibility, wato ba a ganin kayansu. People don't know you, mutane ba su san da ku ba. People don't understand your offer, mutane ba su gane menene kuke ba su offering, kuke musu offering. Mutane ba su fahimtar menene kuke ƙoƙarin ku siyar musu. Competitors are more visible. Sannan kuma menene competitors ɗinka sun fi ka samun views. Competitors ɗinka sun fi ka samun jama'a. You are reaching the wrong audience. Sannan kuma za ka ga bidiyon ka yayi trending amma ba ka yi making sales ba. Me ya faru? Kana reaching the wrong audience. So waɗannan suna daga cikin visibility problem. Kun gane? Ko ka samu views ɗin, mutane ba su siya. Ko ka samu views ɗin, mutane ba su san ka ba. Mutane ba su fahimtan me kake siyarwa. Competitors ɗinka an fi ganin su. Me yasa? Saboda kana da matsala a visibility ɗinka. Aka ce no visibility, fewer opportunity. Idan mutane ba su ganin ka, ba za ka samu damammaki ba. Kun fahimta? So dole ne a matsayinka na ɗan kasuwa ka fara creating content. Dole ne ka fara creating video daga yanzu da kake saurare na. Dole ne ka fara yin wani mene ne zan ce, wani value, wani abu da mutane za su amfana su biyo ka ba tare da wai talla ba. Ba ko da yaushe ake talla ba. Ana yin abin da mutane za su amfana ne sai su biyo ka saboda dalilin wannan amfanin naka, kai kuma sai ka musu talla. Kamar yanzu kun gani Allah ya hore min ina muku sharing opportunity, experience ɗina da na samu a digital marketing. Sama da shekara 13 ina digital marketing. Na yi aiki da kamfanonuwa da yawa har da ƙasan waje. Kun fahimce ni? So sai na zo yanzu ina muku sharing experience ɗina. Da nake muku sharing experience ɗina kyauta, ɗazu kun ji na yi maganar course na mene ne? Na wannan content creation da na ce muku 3,000 ne za ku iya samu a application na Harande. Kun ga mene ne? Value nake muku adding. Sai kuka zo kuka reaching wannan value ɗin, sai na muku offering kuma course. Kun fahimta? Saboda mene ne? Inda za ku je ku ƙara enlighten. To me yasa? Ina so ku fahimci me offer ɗina. Kun fahimta? Na farko dai kun san ni. Da kuka sani mun yi interacting da ku. Kuka zo kuka joining class, kuka ce za ku yi. Kuka ce za ku yi, sai na zo nake muku bayani. Sai kuka yi understanding, sai na ce for you to understand more, to ku je ku sayi wannan course. To kun ga mene ne? You understand my offer. To kai yanzu da kake sai da shadda, kake sai da wani abu, mutane suna fahimtar dalilin da zai sa su sai shadda a wurinka su bar na wane? Kun fahimta? Na sha muku bayani da turare da package da kake yi.
Sai ka ce duk wanda ya sai shadda a wurinka, ko yadi ɗaya ne, akwai bonus a cikin shaddan nan. Meye bonus ɗin? Kana sa kilishi. A meye bonus ɗin? A'a, kana sa turare a ciki. So you offer, offer ɗin da kake bayarwa is different. So mutane za su zo wurinka. Competitors ɗinka ba za su yi outshining ɗinka ba. Kun fahimta? Yawwa. So ina fatan dai duk wanda ya saurari wannan gaɓan zai huta daga visibility problem, ko? Yawwa. So daga cikin abin da zai sa ka fita daga matsalan visibility, mutane zama sun san da kai, suna fahimtar ka yadda ya kamata, shine know your customer. Ka san customers ɗinka. A wancan class ne magana na ce ba yadda za a yi kana sai da Ƙur'ani ka ce za ka je mashaya kana tallan Alƙur'ani. Duk wanda ka gan shi a mashaya ba ma'aboci Alƙur'ani ba ne. So ba yadda za a yi kai ciniki, ba za ka yi ciniki ba. Amma in kana so ka yi ciniki na Ƙur'ani, ka je masallaci ka kasa Ƙur'ani. Shi sa za ku ga duk mostly manya-manyan shaguna, in dai ba kasuwa ba, shagunan da ake sayar da littattafai na addini, za ku ga jikin masallaci suke. Saboda mene ne? Nan ne ma'abota wannan customers ɗinsu, a nan suke, masallaci. Ba ku mamaki duk mostly masu printing press, masu photocopy, masu passport, hotuna na passport, za ku gansu gaban jami'o'i suke ko kwaleji-kwaleji ko kuma cikin jami'o'i ko kwaleji-kwaleji. Saboda mene ne? A nan customer ɗin suke. Kun gane? So me yasa kuma suka gane a nan customer ɗin suke? Saboda they know who are their customers. To a business sai ka san, a online business sai ka san su waye customers ɗinka. Yes, customer na kayan yara nake sayarwa, to customer na mata ne, iyaye mata. To ka ga clear, ko bacci ka tashi aka tambaye ka su waye customers ɗinka, za ka ce iyaye ne kuma mata. What do they need? Me suke buƙata? Customers ɗinka sai ka fahimci me suke buƙata. Kana da printing press? Eh. Su waye customers ɗinka? Student, ɗalibai. To me student suke buƙata? Suna buƙatan samun sauƙi. Kun gane? Suna buƙatan samun sauƙi na printing. In suka zo sharp sharp a musu printing. In suka zo duk abin da suke buƙata za ka iya musu. In suka zo da wani issue na makarantansu, ka sani, za ka shiga portal ka warware musu. That's their need. In ka san wannan, to sai ka kawo dukkanin abubuwan da suke buƙata. What problem do they have? Menene matsalan su customers ɗinka da suke zuwa wurinka ka warware musu? Idan ka fahimci menene matsalan su, to shine za ka san wane irin solution za ka ba su. Sannan ka duba what do they want? Me suke so? Me customers ɗinka suke so? Kun san akwai bambanci da abin da matsalan customer ne da kuma abin da customer yake so. Haka customer zai iya zuwa wurinka, ka gane cewa fa ga fa matsalan shi, amma kana ƙoƙarin warware mai matsalan shi kuma yana gardama, yana cewa shi fa ba haka ba, shi ga abin da yake so. To sai ka fahimci meye matsalan customer ɗinka, kuma sai ka fahimci me yake so. In customer ɗinka yana buƙatan ƙyale-ƙyale ne, to ka ba shi ƙyale-ƙyale. In customer ɗinka yana buƙatan biyayya ne, to ka mai biyayya. Where did they hang out? Sannan customers ɗinka ina suke zuwa? A masallaci suke? Je ka masallaci kai talla. A asibiti suke? Je ka asibiti kai talla. Kun gane? A makaranta suke? Je ka makaranta kai talla. To haka ma a online. Customers ɗina sun fi yawa a TikTok, je ka TikTok. Sun fi yawa a YouTube, tafi YouTube. Sun fi yawa a WhatsApp, tafi TikTok, Instagram duka. Ka san dai su waye customers ɗinka. Matasa ne, ‘'yan ƙwalisa, ‘yan ƙyale-ƙyale, je ka Instagram. Matured mutane ne, dattawa ne, a'a, ‘yan jagaliya ne, kowa da ruwanka ne, je ka Facebook. Kun gane? ‘Yan ƙaryan boko ne da waye da sauransu, je ka LinkedIn ko X, Twitter kenan. Shi ne muka ce don't just promote your product. Show the problem, solution, benefit and real result. Idan ka tashi kana so kai promoting business ɗinka, ba kawai za ka zo kana eh a zo a sayi shadda, wallahi shaddar mu mai kyau ne da waye, a'a. Ka gaya wa mutane problem. Ka gaya wa mutane problem.
Za ka iya yin content in shadda ko textiles kake sayarwa, ka fara content kana gaya wa mutane illan rashin confidence. Kun gane? Ka shiga wuri without kaza, ka shiga wuri an raina ku, a'a, ga hanyoyi guda 10, akwai hanyoyi guda biyar da zan gaya muku ta yadda mutane za su fi girmama ka. Sai ka ce na ukun yana da muhimmanci ko na biyar ɗin yana da muhimmanci. Da ka zo kan shi sai ka ce to ka dinga sa sutura mai kyau. Daga nan sai ka ce in kuna son sutura za ku iya zuwa, sai ka yi offering solution. Za ku iya zuwa kamfaninmu na waye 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 ai Harande Textiles ku sai kaya. Saboda me? Ka gaya mai matsaloli na rashin sa sutura. Da ka gaya mai matsalolin zai dinga feeling guilty. Yana tuna, okay, lokaci da na je wuri kaza ma wane ya min kaza saboda matsalar ban sutura na ne sun raina ni. Ai wane ma ya min rashin mutunci saboda yana ganin na gaja-gaja. Sai ka ce to mafita daga wannan matsalan shine ka sai kaya, ka dinga sa sutura. Daga nan sai ka ce to muna sai da sutura a kaza kaza textiles. Sai ka ce kuma menene, kar ka tsaya mai iya solution. In ka ba shi iya solution zai ce okay, to ai ba wani matsala, akwai wani cousin ɗina ma yana sai da wannan shaddan, me zai sa in saya a wurinka? To the more ka ce mai ga solution, to sai ka ba shi kuma benefit. Sai ka ce kuma duk wanda ya siya a wurinmu yana da bonus na turare. Ko duk wanda ya siya a wurinmu muna ba da kilishi. Ko kuma duk wanda ya siya a wurinmu, ya siya guda ɗaya a wurinmu, next purchase ɗin shi muna mashi 30% discount. It's a benefit. Ka ba shi dalilin da zai sa ka yi cousin ɗina fa dole ka yi haƙuri. Saboda nan wurin akwai ɗan benefit. Kun gane? Sannan bayan benefit sai ka ce mai a result. Sai ka gaya mai result ɗin da zai samu. Sai ka ce mai daga ranar da ya yi amfani da suturanka, to shi kenan daga ranar ko gwamna ne ya gan shi sai ya girmama shi. So this is how you portray a video na talla. Wannan ne hanyar da za ka ƙirƙiri bidiyon talla mai kyau. Ka fara faɗan matsalan ko kuma matsalan in ka fahimci customer ɗinka sai ka faɗi matsalan da yake fama da shi. Idan ka faɗi matsalan da customer ka yake fama da shi zai dinga ji kamar da shi kake, sai ka kawo mai solution. In ka kawo mai solution, daga nan kuma sai ka ba shi mai benefit akan solution ɗin. Daga benefit akan solution ɗin kuma sai ka ba shi menene? Result. Allah ya sa mun fahimci wannan gaɓan. Sai unique value. Amma dai ka gaskiya nan ba su kyauta min ba, amma ba komai, all is well. Sai your unique value. Idan muka ce unique value, me muke nufi? Shine muka ce why should customer choose you? Wannan shine unique value. Me zai sa customer ka su zaɓe ka su bar ragowar competitors ɗinka? Wannan shine abin da muke nufi da unique value. What makes you different? Me ya bambanta ka da ragowar customers ɗinka, competitors ɗinka? What do you do better? Me ka yi, me kake yi wanda ya fi na wa'yancan? What result do you provide? Me solution ɗin da kake bayarwa wanda ya fi wa'yancan? Kun gane? So kowanne gaɓa a wayannan tambayoyin zan ba mu shawara. Na farko, what makes you different? Me ya bambanta ka da ragowar competitors ɗinka? Kun gane? To bambancin zai iya kasancewa akan product ɗinka, zai kuma iya kasancewa akan yadda kai ka nuna kanka. Kun fahimta? Maybe a nan wurin zan iya cewa in kuka tashi kuna so ku bambanta business ɗinku da ragowar, to ku dinga yin content wanda zai dinga amfanar da mutane. Kun gane? Kowane irin business kake, ka samu wani ilimi da kake da shi za ka dinga ba wa mutane kyauta. Kun gane? Ko ilimi ne, ko labari ne, ko wani abu dai makamancin haka. Ka dai dinga yin wani abu wanda zai dinga amfanar da mutane, wanda mutane za su bibiye ka saboda wannan abun ba don saboda business ɗinka ba. Kun fahimta? To a wannan gaɓan za ka yi scaling, za ka zama different daga customers, daga competitors ɗinka. In ku 10 kuke saida shaddodi, kun gane, business ɗinku iri ɗaya. Kai kuma a cikin ku 10n nan kawai sai ka fara creating content. Content ɗin da kake creating kana ba da tarihin Najeriya ne. Yadda Najeriya ta samu ‘yancin kanta da sauransu. Kana episode episode 5 5 minutes. So za ka fita daban. Me yasa? Saboda mutane da yawa za su yi ta following ɗinka saboda me? Suna son su dinga jin labarin tarihin Najeriya. Kun fahimta? Ta dalilin nan kai posting bidiyon tarihi sau ɗaya, na biyu za ka sa talla, na uku ka sa sau ɗaya, na biyu za su gane cewa yes, wane fa yana saida kaza.
Kaga kai daga nan za ka yi ta samun customers. Sannan abu na gaba, what do you do better? Me kake yi wanda ya fi na wa'yancan? Kun gane? Shi ne kamar offer ɗin da na gaya mana. Kai ka yi packaging kayanka, a'a, kana ba da bonus na talla, a'a, duk Juma'a kana Friday promo, a'a, duk kaza, kun gane ai? To wannan abin you ku yi haƙuri. Ina so in ce you do something better. Kun gane? Sannan a nan wurin muka ce, what result do you provide? Me result ɗin da kake providing idan an sai kaya a wurinka? Wane result kake bayarwa? So shi ma a nan gaban zan iya cewa to idan duka product ɗin da kake sayarwa misali, ka ga ka zo ka yi creating content, ka ja hankalin mutane, to ya zamana product ɗinka ya fi na kowa quality. Ba a complain da product ɗinka. Ba ka yaudara, ba ka cin amana, ba wani wanda yake zuwa media yana casting ɗinka, yana bidiyo yana cewa wane ya cuce shi, baya cewa kaza, baya kaza. To wannan shi ne result ɗin da kake bayarwa. Duk wanda zai magana a kanka zai magana akan positive feedback ne. To wannan shi ne abin da muke kira da mene ne result ɗin da ka bayar. Kun fahimta? So in dai ka bi wayannan three steps ɗin, to za ka zama unique value. Zai zamana cewa kai kaɗai ne irinka. Ko da mutum 100 suna sai da kasuwa irin taka, ana ɗora naka a cikinsu, za ka fita daban. Saboda me? Kana content, mutane na ƙaruwa da kai, kuma content ɗin nan iliminka ne. Ko da wani zai tarihi irin naka, kai ba zai taɓa yin exactly irin naka ba. So tun a nan ka zama unique, ka fita daban. Sannan you do something better. Kun gane? Sannan kana ba da result mai kyau. A nan muka ce content that works. Wane irin content ne ya fi tafiya a online? Wane irin content ne mutane suka fi bibiya, ya fi yin trending? Na farko shine content na ilimi. Ka dinga gaya wa mutane ilimi akan abin da ba su sani ba. Kowane irin ilimi ne. Ko da course ɗin da ka yi a digiri da shi ne, kawai ka zo ka fara bayani a kan shi, mutane za su bibiye ka. Mutane suna son sauraron abin da ba su sani ba. Na biyu, solve problem. Wato ka dinga ɗauko matsaloli na mutane kana warware musu, kana ba su shawarwari ko kana ba su mafita. Saboda mutum yana so ya ji wani matsala da ke fama da shi, kawai kwatsam ya ji an ambaci wannan matsala, sai ya tsaya ya saurara. Wani kuma zai zo ya ji matsalan ba matsalansa ba ne, amma zai so ya ji saboda wataƙila yana tunanin wata rana shi ma wataƙila tsautsayi zai iya sawa matsalar nan ya same shi, don haka bari ya saurara saboda ya kare kansa. Bari in ba mu misali kamar likitoci da suke content na magani, hanyoyi biyar da za ka magance ciwon suga, hanyoyi biyar da za ka gane cewa kana da ciwon hanta, hanyoyi biyar. So irin waɗannan abubuwan suna solving people's problem ne. Sannan tell stories shi ne nake ta gaya mana, ka ba da labari ko ka ɗan yi irin ‘yan hide my ID ɗin nan, za ku ga mostly suna da business ɗinsu. Amma mene ne wannan story ɗin shi ke jawo musu mutane, kamar irin su Open Diaries. Kun gane? Wannan labaran da suke sawa na hide my ID shi ke jawo musu jama'a. Sannan show proof, a koda yaushe in kana content ka dinga nuna wa mutane proof na content ɗinka. Kamar yanzu misali kai content ɗin da zai nuna cewa behind the scene, kamar yanzu behind the scene ga yadda muke zuwa mu yi order, mun yi order, ga shi mun dawo, ga shi nan na gaji, ga shi kaza, ga shi kaza, kai voice over ka ɗora. Wannan kana showing proof wa mutane cewa yes, wannan harkan da kake fa is real. Kun gane? Yawwa. Sannan kuma promote offer. Kullum idan ka fitar da wani offer ka dinga promoting. A'a, muna yin 30% discount ne, a'a, wannan Friday ɗin za mu yi promo, a'a, za mu yi kaza. Always ka dinga promoting offers. Shi ne muka ce don't just post, have a purpose. Duk posting ɗin da za ka yi ya zamana kana da dalilin yinsa. Ba wai kawai za ka yi posting ba ne ba wani dalili. In ka yi posting video, ya zamana cewa ka yi posting ne saboda bidiyon nan ya trending. Me zai sa bidiyon nan ya trending? Tun farko tun da za ka haɗa bidiyon ka lissafa ya za a yi ka haɗa content ɗin da zai trending. Yanzu abin da za mu yi magana a gaba, za mu yi magana akan wane steps ne mutum zai bi ya creating content ɗin da zai samu engagement. Shi ne muka zo nan muka ce content formula. Ya za ka haɗa content video wanda mutane za su kalla? Na farko shi ne muka ce hook. Wato first 10 second na bidiyon ka to 20 second Ya zamana ka yi abin da duk wanda ya kalla sai ya ji cewa bari ya tsaya ya kalli wannan bidiyo. Kamar yanzu kuna yawan gani a online, za ku ga mutum ya zo ya creating video, first second ɗin sai ya sa wani abu ya faru, sai can sai ya ce muku 30 minutes earlier ko one hour earlier. Kun gane? To me yasa ake sa wannan abin? Saboda kai a ja hankalinka. Bari in ba mu misali, kamar wani ne kawai ku ga wani yaro ɗan ƙarami ya ɗaga tsoho. Kun gane? Da ya ɗaga tsohon nan ya yunƙura zai buga tsohon da ƙasa, kawai sai a katse bidiyon, sai a ce ga yadda ta fara. Kun gane? Ga yadda abin ya haɗa su. To wannan sakannin kai kuma kana so ka ji cewa wataƙila fa a ƙarshen bidiyon ne yaron ya ɗaga tsohon. Amma kai kuma sai ka kalli bidiyon har ƙarshe, saboda me? Kana so ka ga cewa wai da ya ɗaga tsohon nan zai buga shi a ƙasa ne ko me ya faru? To wannan abin shi muke cewa hook. To in educational content ne ma kake yi, to shi ma ana yin hook. Kun gane? Kamar yanzu misali kana magana akan kiwon lafiya misali, sai ka ce to farkon bidiyon ka kawai ana buɗe bidiyon sai ka ce to daga yau idan ka kalli bidiyon nan, misali ka ce daga yau duk ina so in phrasing ɗin shi da kyau ne, za ka iya cewa misali in dai matsala ne na zazzaɓi, to har misali zan ce in dai matsala ne na zazzaɓi, to daga yau ka daina zazzaɓi, sai dai ka ga wasu suna yi idan ka bi waƴannan matakan da zan faɗa guda uku. To wannan steps ɗin wani zai ce okay, dama zazzaɓi na yawan damuna, to zan tsaya in saurari wannan matakan guda uku. Ko kuma masu cewa hanyoyi biyar na magance ciwon ulcer, amma na biyar ɗin yana da muhimmanci. To wannan faɗan na biyar ɗin yana da muhimmanci, wani zai tsaya sai ya saurari wannan na biyar ɗin. Kun gane? Na biyu, content formula na biyu shine value. Ya zamana cewa bidiyon da za ka yi mutane za su amfana, mutane za su ji daɗi. Idan mutane suka amfana da kai, mutane suka ji daɗi, suka ƙaru da kai sosai, to automatic kamar sun yarda da kai ne. To amma kafin su yarda da kai su tura maka kuɗi, suna so su ga proof. To duk irin content ɗin da za ka yi, tunda kai business owner ne ba content creator ba ne normal, kana da kasuwanci da kake so ka yi promoting, to sai ka sa proof. Me ake nufi da proof? Kamar yanzu misali kana yin harka ne na textiles, na shaddodi, sai ka zo ka yi hook ɗinka. A hook ɗin sai ka zo kana ba da value, wato ka ba da ilimin da ka bayar, to sai ka ce musu ga duk wanda yake son ya sayi shaddodi zai iya zuwa kaza kaza textiles. Kamar yadda kuke gani, ga mu a shagon, muna da kaya iri kaza, sai ka dinga sa bidiyon kayan. Muna da kaya iri kaza, muna da su a warehouse, muna da su a warehouse. Sun gani. Ko ba haka ba sun ga proof. Ga ka a warehouse, ga ka gaban kaya, ga ka kaza. To sai ka CTA. CTA muna nufin call to action. Wato sai ka ce ga duk wanda yake son wannan kayan da ka faɗi proof ɗin nan, so zai iya kiran mu a wannan number. Ko kuma a mana magana ta WhatsApp kai tsaye, ko a mana email, ko a mana kaza. Wannan shine steps na menene content formula. Da Allah mun fahimta? To Allah ya ba mu nasara. Allah kuma ya taimake mu a business ɗinmu. Shine muka ce akwai marketing funnel. Shi wannan marketing funnel ɗin shine kusan ina ji na ƙarshe. The marketing menene abubuwa na marketing da ya kamata ka san su, ka fahimce su, wanda content ɗin da za ka dinga yi zai taimaka maka wurin menene ka inganta marketing ɗinka. Saboda wannan gaba ɗaya rely akan menene content. Na farko, awareness. A cikin marketing funnel ka yi abin da mutane za su san ka. Kun fahimta? Sai mutane sun san ka sannan za su samu menene interest a kanka. Me muke nufi da interest? Za su je cewa kana burge su, bari su bibiye ka. Bayan mutane sun fara bibiyan ka, to fa za su fara trusting ɗinka. Za su yarda da kai. Idan mutane kuma suka yarda da kai, za ka samu lead. Me muke nufi da lead? Shine kamar yanzu misali ka zo ka shiga group ɗina na WhatsApp. To ni kana group ɗina na WhatsApp ai ba customer na ba ne, baka taɓa siyan kaya a wurina ba. Amma ka zo ka shiga group ɗina. Me yasa? Saboda ka yi trusting ɗina. Ko ba haka ba? Ka yi trusting ɗina za ka ƙaru da ni, a ka yi trusting ɗina ne ka yarda da ni.
Sai sa na samu wannan lead ɗin. To daga wannan lead ɗin kuma me? Sai sell. Duk wanda ya trusting ɗinka kuma ya zo inda kake, to kaga akwai yiwuwar zai iya siyan kaya a wurinka. Bayan mutum ya siya kaya a wurinka, sai retention. Me retention? Shine wanda ya sai kaya a wurinka ya dawo ya ƙara siya. Bayan wanda ya dawo yake ƙara siya a wurinka, customer ɗinka kenan, to sai referral. Ya gaya wa wasu cewa wane kasuwancin shi mai kyau ne, ku zo ku siya a wurin shi. So wannan shine steps na marketing. Me kuma zai taimaka maka ka gane waɗannan steps ɗin? Yana farawa ne da menene? Content. Ka yi abin da mutane za su san da kai. Idan ba a san ka ba, ba yadda za ka iya samun wayannan gaba ɗaya steps ɗin nan. To don haka ni ma zan muku talla. Yawwa. Ga masu saurare na, zan muku talla. Tallan da zan muku shine na course ɗina Smart Selling Masterclass. Wato course ɗin nan zan iya cewa kaf ƙasar Hausa ba a taɓa yin content da Hausa irin wannan ba. Ba a taɓa yin course da Hausa irin wannan ba. Wato in ka siya wannan course ɗin, ka bibiyi abin da na koyar zuwa ƙarshe. So a farko dai, in ka shiga a babinka ne kana ciniki 10 ne. To insha Allahu in dai za ka yi abin da na tattauna zuwa ƙarshen wannan course ɗin, to ina ga za ka fita kana samun ciniki mutum 200, 500 ne insha Allahu. Saboda gaba ɗaya mun tattauna akan gaba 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 har 10 ta yadda za ka inganta business ɗinka, da hanyoyin da za ka samu ciniki, da hanyoyin da za ka yi marketing gamsassu yadda ya kamata. So don haka ga duk wanda yake so ya mastering marketing, yake so ya mastering sales, yake so ya mastering business strategy, system da sauransu, to lallai ya je ya siya wannan course. Kuma a yanzu promo nake yi 25,000. Yawwa. Kuma da an gama promo zai koma ainihin farashinsa 45,000. Zan aje bayanai a description na YouTube ɗina na wannan bidiyo, ko kuma mutum ya mun magana ta WhatsApp, ya zo sai in ba shi guide yadda zai siya wannan course. Ko kuma mutum ya zo ya bi ta ya shiga application ɗinmu na iHarande ko website ɗinmu na iHarande, kai tsaye kawai ya siya wannan course. Wayannan su ne steps ɗin da zai sa ka fahimta. Know your customer shine abubuwan kamar da muka tattauna wanda suna da muhimmanci a wannan course ɗin shine know your customer. Ka san waye customer ka. Ba kowa ake ma talla ba, ana wanda ya dace ne talla. Za ka yi samun mutum 1000 a coci, ka je kana musu tallan Ƙur'ani, ba ka yi ciniki ko mutum ɗaya ba. Ga shi dai ka samu mutum 1000, amma 'yan coci ne, ba amfani tallan ka kuma na Ƙur'ani. Amma in ka samu mutum 10 a masallaci, sun fi maka mutum 1000 a cocin nan. Saboda me yasa? Aƙalla ko mutum ɗaya ne zai iya siyan wannan Ƙur'anin a masallaci. Kun gane? Na biyu muka ce solve their problem. Wato ka san matsalar mutanen customer ka, sai ka warware musu matsalarsu. In ka za ka warware musu matsalarsu, za su baka kuɗi. Sannan create valuable content. Ko da yaushe ka dinga amfanar da mutane. Eh, ka dinga yin content ɗin da mutane za su amfana. Build trust. A ko da yaushe ka dinga yin abin da mutane za su yarda da kai. Make the offer. Ko da yaushe ka dinga mutane offer. Ka dinga ba su offers. Wannan offer ɗin nan da ka bayar shi zai sa mutane su bibiye ka, shi zai sa mutane menene su ji suna so su yi maka ciniki a ko da yaushe. Sannan measure your result. Ko da yaushe idan ka yi marketing, ka dinga dubawa kana ganin cewa me kai daidai, me kai kuskure, saboda ka gyara a gaba. Shine muka ce don't just market, build a marketing system. Kar ka zauna kawai kai kawai talla kake, a ko ina talla kake, komi kawai kai dai promotion kake so. A'a, abin da za ka yi shine build a marketing system. Me marketing system? Ka je kai talla a inda ya dace kai talla. Kun fahimce ni? Shi sa na taɓa ba mu shawara na ce kar ka zo kana harkan ilimi ka je kana ɗauko 'yan nanaye su maka talla. Kar ka zo kuma kana harkan nanaye ka ringa ɗauko masu ilimi su maka talla. So duka wannan yana daga cikin marketing issues. Idan harkan ilimi ne, ka ɗauko masu ilimi ko da ba su da followers, za ga saboda su an riga an yarda da su, to za ka ga an fi wannan ɗinsu, regarding ɗinsu. So it's not always about followers. Yawwa, it's about impact. Yawwa. Wannan shine ƙarshen wannan course. Sannan kuma zan muku introducing, duk da na yi bayani a kai, amma zan ƙara muku introducing course ɗina na Smart Selling.
Muna 45% discount, kuma yanzu farashin su 25,000, ainihin farashin 45,000. To ni dai in ina kasuwanci, ko bashi zan ci in yi wannan course ɗin. Kar ku ce wai ina ƙoƙarin tutusa. Wallahi wannan course ɗin ko ni duk courses ɗin da nake mostly akan marketing da selling kyauta nake yin su. Amma wannan course ɗin shine kaɗai wanda nake karɓan kuɗi a kansa. Saboda na yi shi ne saboda kulle ƙofa. Yes. Babu wani ɗan kasuwa da zai so ya missing wannan course ɗin. Sannan akwai wannan ebook ɗin shi ma, ga duk wanda ya samu dama zai iya mun magana ya siya wannan ebook ɗin. Shi kuma 10,000 nake sayar da shi. Amma duk wanda ya ce min daga wannan course ɗin yake, zan sayar mai shi a 50% discount, ₦5,000. Shi ma sirri ne na gina kasuwanci mai ɗorewa ga masu sha'awan karatu sosai su siya littafin nan na Komai Nisan Jifa. Na gode sosai, naku Ibrahim Yahaya Harande. Za ku iya subscribing ɗina YouTube da kuma ragowar kafofin sada zumunta, Ibrahim Yahaya Harande. Sannan kuma za ku iya magana kai tsaye ta WhatsApp, ga namba nan na ajiye muku insha Allah. Da kuma wanda suke so su siya course na Smart Selling, za su iya mun magana kai tsaye a WhatsApp ɗina domin insha Allah in guiding ɗinsu yadda za su siya. Na gode sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.